Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 23.
A hankali na juya na kalle shi, ya sake wanka, ya sa wani jeans ɗin bogo da rigar CK mai V-neck. Ya matso kusa da ni ya tsaya gab da ni yana kallon Munir, fuskar shi a cunkushe. Sun ɗauki lokaci suna kallon kallo shi da Munir, babu wanda yayi magana a cikin su. Sai da na ga shirun yayi yawa sannan na ɗaga ƙafa na fara tafiya. Na kalle shi nace, "Muje ko?" Babu musu ya biyo bayana muka jera muna tafe. Muna fara tafiya ya tsaya cak tare da juyawa ya kalli Munir da shima ya juyo yana kallon mu. Yatsa ya nuna mishi cikin kashedi yace, "And dude, stay out of my fiancé's sight if not." Ya juyo ya ci gaba da tafiya cikin taƙama har yana haɗawa da wani bouncing. Na bi bayan shi ina ɗan murmushin jin daɗin shocked and borrow expression ɗin da na gani akan fuskar Munir. Ramla da ke tsaye a gefe tana kallon drama da muke bugawa ta kamo hannuna ta ja gefe tana tambaya na wai da gaske na daina son Munir? In ka kalli fuskar ta a lokacin sai ta baka dariya, grinning take kamar yaron da aka ba kyauta a lemon Bounty. Na saɓule hannuna daga nawa na ce mata, "Kin ga jira na ake yi, anjima za mu yi magana." Muka yi sallama na wuce na shiga motar Harit har ya tashe ta, don haka ya ja kawai yayi muka wuce. Harara na jefa mishi, ya juyo ya kalle ni. "What?" Na ce, "What was that for? That pinch thing?" Yayi rolling idanuwan shi baƙi. "Baki gane ba ne? I was just trying to save you from him so that next time ba zai ƙara damun ki ba ko da bana nan. By the way, waye shi?" Na ɗan yi shiru kafin na kalle shi, fuska na a ɗan haɗe don ya ɗauki maganar da zan mishi seriously. Na ce, "Sanin waye Munir ko rashin sa babu abin da zai tsinana maka, don haka stay out of it. Maganar French kuma kada ka ƙara ko da wasa kuwa ko trying to help kamar yadda ka ce." Ya kalle ni yana murmushi cikin tsokana. "Ko dai baki son in ji cewa crush ɗinki ne yayi dumping ɗinki kuma ya dawo ya ce yana son ki?" Kaina na kawar gefe ina kallon gefe, na ƙi kallon shi, na ƙi jinin a tuna min da tarin yarintar da rashin hankalin da na yi akan Munir. Amma Harit bai ƙyale ni ba, cewa ya sake yi, "Tunda baya son ki, me zai hana ki zo mu sasanta da ke?" A fusace na kalle shi. "Stop messing with me fa, Harit." Ya taɓe baki. Well ma not, ai dama na ce to ni nan da kake gani na I am taken, ka gane?" Ya juyo ya ƙura min ido na ɗan lokaci kafin ya maida hankalin shi ga tuƙin da yake yi yana chuckling. Ban kula shi ba, na janyo wayata ina latse-latse har muka isa gida. Yau ko godiya bai samu albarkacin jin ta ba. Na fita daga motar har ina banging na yi cikin gida kai tsaye. Ɗakina na shiga na yi jifa da jakata a kan gado kafin na bi bayanta. Ni ma na kwanta a ringin ina tariyo abin da ya faru a makarantar ranar. Vibrating ɗin da wayata ya ɗauki daga cikin jakata ne ya dawo da ni cikin hankalina. Na ɗan yi tsaki lokacin da na sake lalubar wayar. Da ƙyar na iya buɗe idanuna da suka fara min nauyi saboda gajiya da barci na ɗora su akan fuskar wayar. Sunan da na gani yana bouncing a cikin screen ɗin wayar ne yasa na ji zuciyata ta fara daka tsalle cikin wani irin farin ciki. Ya Allah, yaushe rabona da in ji muryar Abu a rayuwa har na manta. Kun ganni nan kullum ina cikin page ɗin Facebook ina bibiyar rayuwar shi, amma na kasa samun ƙwarin gwiwar kiran shi, duk da cewa na yi kewar shi ko fiye da tsammani. Mai karatu. Ganin kiran yayi shirin katsewa yasa na yi saurin ɗagawa. Sallama na mishi a nutse kuma cikin karya murya. Ya amsa cikin wannan muryar tashi cike da ƙasaita da wani irin ɗaya kusa saka ni narkewa akan katifata saboda yadda na ji wani electricity yana yawo a magudanar jini na. Daga can na ji yana magana wadda ta yi sanadiyyar dawo da ni duniya. Daga tafiya da na yi zuwa Max zuwa yayi, wato Nafisa, idan shekara za mu ɗauka ba tare da mun gaisa ba haka bai dame ki ba ko? Ba kya neman mutane idan ba neman ki aka yi ba ko? Da sauri na ce, "Abbu, ba haka ba ne ba fa." Na yi wata irin sassanyar dariya. "To ya ne, Nafisa?
Na ɗan sosa wuyana tare da ɗan gyara murya, ina ƙoƙarin ɓoye yadda dariyar Abbu ta kassara min gaɓɓai ne. Nace, "Abbu, muna karatu ne, kuma dai bana so in kira ka ko kana aiki ko wani abu in takura ka. Ina tsoron ka gaji da ni, ina tsoron yin sabo da abinda zai zo yi hurting ɗina daga baya." Yace, "That's not an excuse, Nafisa. When you feel like calling me, just don't hesitate and call. Zan amsa a duk inda nake, no matter what I am doing." Na gyaɗa kai kamar yana ganina nace, "To, Abbu." Ya sauya akalar hirar zuwa ta harkar karatuna. Mun ɗauki lokaci muna hira kafin ya ce, "Jiya mun dawo daga Beijing, na yo miki lodin tsarabar favourite chocolate crush ɗinki. Gaba ɗaya na manta baki gidan ashe." Na yi shiru kamar ba zan yi magana ba. Wani irin dunƙulallen abu ne na ji ya maƙale min a ƙirji. Da ƙyar na iya danne shi na buɗe baki nace, "Ayya, how I wish ina nan." Yace, "That's what I'm saying." Nace, "Haba Hafsi, shi kawai Allah ya nufa ba rabona bane shi yasa." Nace, "Abinda yake naki ne, dole zaki ci shi, Nafisa Pretty. Da kowa ya ci nashi, don haka kema dole naki zaki ci." Ɗan saki murmushi cikin jin daɗin maganar shi a hankali kuma cike da wani irin expectation. Nace, "To ya za a yi yanzu?" Shima yayi ƙasa da muryar shi. Ya za a yi? I thinking of coming to give it to you personally. Na karkaɗa kunne na kamar ban ji sosai ba. Sai da na ɗan yi hesitating kafin a hankali na maimaita, "You personally?" Sai dai can ƙasar zuciya na tsoro ta cika ta. Ina tsoron ya ce ba haka ya ce ba, ƙila ya ce ba haka yake nufi ba. Ya wanke min zargina ta hanyar cewa, "Yes, I am come to you in baki tsarabar ki, Nafisa." Murnar da na ji ta cika min ciki ta ware a take lokacin da confusion ya dabaibaye ni. Nace, "Why?" Yace, "Because." Numfashi na ya ɗauke yayi sama yaƙi dawowa. Na tabbata zuciyata ta buga sau 100 cikin sakwanni da ba su fi 10 ba. Ina jiran in ji ƙarshen maganar shi. "Because I can, of course, Nafisa." Ni a lokacin numfashi na na ji ya dawo ƙasa daga saman ɗin da yayi. Na fara yaƙi da zuciyata wajen ganin gudun da take yi marar adadi da numfashin da yake daidaituwa sun daidaita ne ya lulluɓe min zuciya. I am such an idiot to think that Abbu zai faɗa min kalaman so. Ya kamata in dawo daga duniyar fantasy da tunanin cewa wai Abbu zai so ni. Abbu yana da matar shi har da 'ya'ya abinsa, and duk da cewa maimakon happily they are you been together, yace, "Beside to me." Na ɗan yamutsa fuska. Yayi ƴar dariya, "Just sai anjima dai kawai, and please kiyi ƙoƙari ki dinga kira na fa." Anty Shafa tana ta shirye-shiryen komawa nan da kwana 2, don haka bata zama a gida, tana ta faman ziyarce-ziyarce da sallama gidan 'yan uwa da abokan arziki. Ranar Juma'a ƙarfe 12 muka gama lectures. Muna fitowa ni da Ramla daga lectures hall ɗin na hango Harit jingine a motar shi, hannun shi riƙe da lemon thyme yana sha. Yana ganin fitowar mu ya ɗago mana hannu. Ramla ta kalle shi ta kalle ni tace, "Wai me ke tsakanin ki da Harit ne?" Na girgiza kai, "To wa ya sani, Ramla? Ni ma kin ganni nan ban sani ba wallahi." Ta taɓe baki, "To Allah ya kyauta." Nace, "Amin." Daga nan muka yi sallama. Tun kafin in ƙarasa ta buɗe min ƙofar motar ta shiga, na zauna ya maida ya rufe. Yana shiga motar na fara jefa mishi ƙorafi, ko bari ya tashi motar ban yi ba. "Wai Harit, ba na ce na yafe zuwa ɗauka na da kake yi ba?" Sai da ya tashi motar muka fara tafiya kafin ya ce, "I was just in the neighborhood ne. Na yi dropping sister gidan amarya Murjani, shine na ce bari in biyo in ɗauke ki, tunda na san kin gama lectures ɗinki." Na ce, "Ni ban ga kana shirin komawa ba." Ya juyo ya kalle ni yana murmushi, "Why? Saboda kin gaji da ganina? To babu inda zan koma. Na gama karatu ai." Na juyo na kalle shi sosai, "Hu, da gaske?" Yayi murmushi, "More like I grinning. Na yi ƙanƙanta ko?" Kaina ya gyaɗa mishi ina ƙara ƙare mishi kallo.
Dariya ya saka har yana dukan sitiyarin yayi parking a ƙofar gidanmu. Na ɗauki handbag ɗina na rataya a kafaɗata nace, "Thanks fa." Ya gyaɗa kai. "Anything?" Kallo na ya tsaya yana yi har na saka ƙafata ɗaya waje na juyo ina kallon shi. "Meye kake kallo na?" Murmushi yayi ya kalle ni, fuskar shi na nuna yana shirin yin serious magana. Yace, "Nafisa." Na kalle shi cike da mamaki. "Mu taimaki juna? Me kake nufi?" Ya ɗaga kafaɗa kamar maganar da zai yi ba mai amfani bace. "You see, there is girl that I like." Yayi shiru yana kallo na. Ban ji mamaki ba, haka babu shock ɗin da na ji saboda maganar shi. To ma akan me zan ji mamaki? Hankali na mayar kan shi gaba ɗaya ina sauraron shi. Ya ci gaba, "She like me too, sai dai bana son muyi aure nan kusa. Tana karatu a Turkish ne a Abuja and sai dai ɗan shekara 2 zata gama. Ni kuma na kasa, you know." Ya ɗaga min gira, ni kuma na harare shi. Gyaran murya na yi a hankali bayan ya gama digesting maganganun shi nace, "To da ka gaya min, mai kake tunanin zan yi ne?" Ya juyo yana fuskanta ta sosai. "I want us to just play a game ta yadda za mu samu waɗanda muke so cikin sauƙi." Nima na ƙara gyara zamana. "So?" Yace, "We will pretend to be lovers in front of them. I mean, idan muka yi haka kishin mu zai sa su dawo kan hanya daga kaucewar da suka yi. Zamu fara da Munir ne ko menene? Tunda Ikram Charami sai nan da 2 months zata zo gida." Na haɗe fuska sosai. Take na ji raina ya wani ɓaci, a zafafe na harare shi nace, "Idan har saboda Munir kake zaton be your partner in this game, then you are wrong, Harit. Munir has become a past. Ya daina existing a duniyata." Ya sadda kansa ƙasa. Nace, "But we can play it with someone, not Munir." Munir dai ya ɗago yana kallo na, fuskar shi ɗauke da murmushi. "Really, Nafisat? Oh, you are really going to save my life. Thank you. But waye wanda za mu bugawa wasan?" Nayi rolling idanuna. "Just by the way, meye ma'anar Charami ɗin da kace?" Yayi murmushi sosai. "It mean my darling in Russia." Na taɓe baki nace, "Wani fi'ili? Ni kam bari in shiga gida." To muka buɗe motar a tare muka fita, yana cewa bari ya shiga ya gaida Mommy. A hankali rayuwa tana tafiya yana juyawa cikin ikon Allah. Minti yake shuɗewa ya zama awowi, sun koma ranaku, ranaku sun koma satika, kamar yadda satika suka juya suka koma watanni. Kimanin watanni 2 suka zo suka shuɗe, ni da Harit wani irin shaƙuwa a tsakaninmu da yawan mutane suna cewa soyayya ce a tsakaninmu, har da Mommy da Ramla. Mu kaɗai dai muka san menene ainihin akalar mu da juna.